Mahajjata, ƙirji ya haskaka. Mahajjata, alansa ku yi lafiya. Mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
Kaga yanzu aikin hajji, yadda za mu faɗa abubuwan da yake ciki, babban rabo ne wanda Allah ya sarkake mutum ya samu zuwa aikin hajji nan, zai masa amfana duniya da lahira. Wannan shi sa muke so mu fara mu saurari tambayoyinku, mu faɗa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun bi ilmantarwa za su samu rabo nan duniya da lahira. Muna roƙo Allah, Allah ya sa mu gama wannan aikin hajji, Allah ya sa mu daga cikin wanda Allah zai karɓi hajjin su, Allah ya sa mu daga cikin wanda Allah ya tosaya masu, Allah ya sa mu da iyayenmu baki ɗaya da al'umma musulmi baki ɗaya, kuma da wannan kafofin labarai da wanda suke saya suke yi, Allah ka biya su bukatan su duniya lahira, Allah ka agaza masu, Allah ya sa mu cika da imani. Na'am, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am malam.
Akarmakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To akwai tambayoyi kamar haka.
Na'am malam.
Tambaya ta ɗaya ita tana cewa, me ya kamata maniyyaci ya fara yi kafin tafiya?
Kafin ya tafi aikin hajji.
Na'am, na'am.
Farko dai Allah ya ce wa ma umiru ila liya Abdullah mukhlasina lahu dina hunafa.
Na'am.
Farko manjaci duk wanda zai tafi aikin hajji.
Na'am.
Ya yi niyya ne ije don i samu akorin Makka, don kuma i dawo a ce da shi Alhaji.
Na'am.
In ya sa makawuya ba kira shi haji, duniya zai tashi.
Na'am.
Ko ya ce wannan Ramadan bai je umra ba ya fada kwata. Duk ire-ire waɗannan kalmomi masu riya.
Na'am.
Da mutum bai je ba ne domin ladan da yake ciki da shiryan da yake ciki. Shi ya yi ne don a ce da shi ya tafi aikin haji kuma bai taba fasawa iya rayuwansa. To iya ladanka kenan. Farko ikhlasi. A kyakkyawan niyya cewa hajji rukuni ne wanda an faranta maka. Yadda kake sallah, yadda kake ba da zakka, yadda kake yin sallah, azumi, shi ma ibada ne. Yi shi don zaci Allah, yin don neman yarda Allah, da yin shi domin yardan Allah, umarni kuma Allah ya baka. To in ka yi wannan, farko da zaka tafi za ka kallaci niyanka ne. In niyyar rushe nan, to ka riga ka gama yawo. Ka gina niyan akan dan Allah kake so ka je, ka yi aiki dan Allah, kuma ka shirya dan Allah. Farko kenan. Na biyu, dukiyan da zaka kai ka yi tace, kar ka kwaso muku zato mutaradi hato natiha, kwaso duk kowane irin dukiya na haram ne da maula, inda mutane sun madda bara wani abu ne mai soki. Ya ji hajjin so na amma zai ringa bin 'yan siyasa da masu kuɗi, za a ji a mako addu'a ba shi kujera in masa ma al'umma ita maula. Wannan baka da wani dalila kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai roƙo mutane zai tashin kiyama fuskansa baki ɗaya ba nama, kumfo ne kawai.
Subhanallah.
Mutum ya kiyaye maula da bara. Kuma wannan baran ba ce ka je wajen gwamnati ko mai kuɗi ka taimasa masu, kuma ka riga ka sauƙi farila ko baka sauka ba. Allah ce liman istata ilaihi sabil.
Na'am.
Man istata na shi wanda yake da iko. Amma ba yanda zan baka da iko a ce ka taimaka maula. Shi sa Allah ke tazawwadu fa inna khairu zadi taqwa. Ai guzuri, cikakken guzuri shine tsoron Allah. Tsoron Allah kuma zai hana ka yin maula da bani. To wannan abin da ake so kenan. Farko ka duba dukiya barantana yanzu shi ga wani Alhaji ya ci bashi a bankuna. In an buɗe bashinsa Allah kawai ne sani, amma ya tafi da gidansa baki ɗaya, ya ce wai wai zai je haji. Kuma in ka gan bashinsa a bankuna zai baka mamaki, amma yana burga ya tafi haji. Inna Allah tahir, inna Allah tahir la yakbar illa tahir. Allah mai sarki ne, baya karɓa abu shi abin da ya sarkake. Allah ba ruwansa da wannan. Saboda haka mutum ta ci kuɗin barantana wanda yi ne waɗanda masu sata kuɗin gwamnati, tara kuɗi, tara kuɗi a Birtaniya, tara kuɗin Amerika, tara kuɗi, irin ka karɓi waɗannan riban bankuna bayan sace kuɗin dukiyan gwamnati, kuma sake sa banki riban da yake samu shi zai ringa wasa da ajini.
Je wai na zuwa aiki da umra da wani yaudaran wasu malaman da suka masu, wannan duk fakewa ne. Ka tafi da dukiya halal wanda an sa ka a kaburi ana tambaye ka ta kaka ka tara wannan kuɗin, ka san ko ina ka samu wannan kuɗin.
Mahajjata. Kirji ya haskaka. Mahajjata. Alansa ku yi lafiya. Mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.